Bismillahirrahmanirrahim. Za ku saurari Kashe Arna Duniyar Daka. Sai dai ya rasu, duk mai rai mamaci. Lokacin da za su yi zana jarabawa na ƙarshe, Mai Martaba Muhammad ya je Dubai ya rubuta tare da barin amanar gari a hannun Waziri. Bayan sun gama, ya auri sahibarsa Aisha. Tare suka dawo da ita, ya nuna mata fat ɗinta sanda ta shiga ta gaida Gimbiya Sadiya da mahaifiyar shi Maryam kafin ta tafi ɗakin Naja. Bata nuna mata wani kishi ba har suka zauna suka yi hira. Sai dai fa tunda Yarima Ibrahim ya sauke idon shi akan Aisha, ya ji yana matuƙar son ta, hakan ya ƙara hura wutar ƙiyayya da yake wa Mai Martaba da hassada. Rayuwa mai kyau da tsari suke gudanarwa, kasancewa dukkaninsu biyun masu ilimi ne. Shi ko Ibrahim kullum burin shi ya haɗa ido da Gimbiya Aisha. Ita kuma ta lura da kallon da yake mata, hakan ya sa ta tsane shi, ko ta gan shi sai ba ta gaishe shi, sai dai ma su canja hanya. Ana cikin haka Allah ya bawa Gimbiya Aisha ciki. Murna a gun Mai Martaba babu adadi, domin mutum ne mai son yara. Gashi har yanzu Naja'atu shiru, abinda bai sani ba Naja'atu ba ta so ta haihu da shi, domin ta san ba zai daɗe da mulki ba, za su kashe shi. Ita ko Gimbiya Khadija matar Yarima Ibrahim, yaranta biyu duk mata, haka yasa ya tsane ta, domin a gunshi ba ta da amfani. Ita ko ta gaji da hali irin na Yarima Ibrahim. Haka rayuwarta ta ci gaba da tafiya, inda cikin Gimbiya Aisha na wata 2, amma kawai an wayi gari cikin ya zube. Ba a jima ba Allah ya sake bata wani cikin, shi ma ya zube. Wasa-wasa sau huɗu ciki yana zubewa. Lokacin amintacciyar jakadiyarta Hafsa Iya ta fara zargin Gimbiya Naja'atu, domin ta lura duk randa cikin zai zube to a dare ko yammaci rana Gimbiya Naja'atu za ta kawo wa Gimbiya Aisha ziyara da abin sha. Insha Allahu a dare ko a safiyar rana cikin zai zube. Hakan ya sa ta ɗauki alƙawarin in gimbiyarta ta sake ciki za ta yi bala'in sa mata ido. Hafsa matar ɗan Waziri ne mai sunan Imrana. Imrana babban abokin Mai Martaba ne Muhammad, tun suna yara suka taso, hakan ya sa aka ba shi wuri a gidan masarauta, kuma a nan yake aiki, kuma zai iya yin komai don ya kare rayuwar shi. Hakan ya sa shaƙuwa mai ƙarfi ya shiga tsakanin Hafsa da Gimbiya Aisha, ita ma jakadiyarta ce. Cikin ikon Allah, a lokacin da Gimbiya Aisha suka samu ciki da Hafsa, sosai Hafsa ke kula da Gimbiya, ko abinci aka kawo sai ta ɗanɗana kafin ta bata Gimbiya Aisha ta ci. Hakan ba ƙaramin mamaki yake bawa Gimbiya ba, sai ta ce, "Haba Hafsatu, me haka? Kar ki ce min baki yarda da mutanen gidan nan ba." To amma a taƙaice amsar wani abu, ke ba kya tsoron in an sa wani abu ki ci ki mutu? Murmushi Hafsa ta yi ta ce, "Zan iya ba da rayuwata don ke ki rayu da abin da ke cikinki. Kina da kirki da mutunta ɗan adam, ga kuma ƙaunar talakawa da marayu. Rasa irinki ɗaya kamar rasa mutane dubu ne. Goma ni in mutu domin ki, ko ina raye ko bana raye. Bani da ƙarfi da kuma hali irin naki, kuma bani da abin da zan aikata kamar naki." Gimbiya Naja'atu kowane hanya, duk hanyar da za ta bi don ganin ta zubar da cikin Gimbiya Aisha ta bi, amma ba nasara, domin har abin da ta zaɓa ba ta sha ta bata, amma ciki ya ƙi cirewa, sai dan ciwon ciki don tana yin shi. Mai Martaba sosai yake addu'a yayin da Gimbiya Maryam mahaifiyar shi ke bawa Aisha kulawa. Cikin ikon Allah har cikin ya shiga watar haihuwar shi tare da cikin Hafsa. Yayin da maƙiya idanuwansu shine mai za a haifo, mace ko namiji, kullum da fargaba suke kwana suke tashi. A daren yau Gimbiya ta tashi Da naƙuda, inda da ƙyar ta haifo ɗanta namiji kyakkyawan gaske wanda bai baro komai na mahaifin shi ba in ka cire haske irin na mahaifiyar shi. Yaron da ya zo da abubuwan mamaki domin ya zo da wani baƙin tabo a bayan shi wanda a camfin garin duk wanda ya aka haifa da irin tabon ko a ina ne, to ba zai mutu ba sai ya zauna a kujerar masarautar Mali, domin Mai Martaba na da shi a hannun shi. Hankalin maƙiya ba ƙaramin tashi ya yi ganin an haifi namiji kuma da tabon masarauta. Gimbiya Sadiya ta ce, "Lokaci ya yi da za mu fitar a fili mu ƙwace kujerar masarautar Mali." Durowa ta buɗe ta ciro ta fito da wata ɗan ƙararramin kwalba ta miƙa wa Naja'atu ta ce, "Please." Miƙa mata kwalbar ta yi ta ce, "Wannan da kike gani guba ne mai kashe mutum a lokacin kisa. Mai abinci a cikin kwana 3 zai mutu kuma babu wanda zai yi zargin mu muka kashe shi." Yarima Ibrahim ya yi murmushi ya ce, "Shi yasa nake son ki Ummana." Tafawa suka yi suna murna. Washegari ran da aka Gimbiya ta haihu, ita ma Hafsa ta haifi ɗanta namiji. Naja'atu ta samu nasarar sawa Mai Martaba guba a abinci kuma ya sha. A kwana ukun ya zama matacce babu wanda ya sani. Jin shiru bai shigo ba ya sa Gimbiya Aisha damuwa, domin kowane safe sai ya shigo duba ta da Muslim, sunan Yarima da aka haifa kenan. Haka Mai Martaba ya yi mai huɗuba. Haka ya sa ta fita ta tambayi Naja'atu ko ya shigo fat ɗinta. Naja'atu ta ce a'a, ba ta haɗa ido da shi ba yau, amma su je su duba. Suna zuwa suka gan shi a kwance kamar mai barci. Gimbiya Aisha ta ƙarasa gaban shi da Muslim a kafaɗarta tana mai jijjiga shi, amma shiru. Hannun shi ta ɗaga amma sai ya saki. Jiri ne ya ɗibe ta, ta ce ta yo baya za ta faɗi. Naja'atu ta taro ta ta ce, "Lafiya?" Ta yi tambaya a sigar makirci. Cikin tashin hankali Gimbiya Aisha ke sanar da ita Mai Martaba ya mutu. Ai sai ta saki ihu tana birgima. Ita ko Gimbiya Aisha kasa kuka ta yi, idonta ya yi fari sol yayin da take neman taimako gurin Ubangiji kuma ta ƙame a guri ɗaya. Mutuwar Mai Martaba ya girgiza mutanen Mali. Kowa ka gani yana cikin farin ciki. Kowa ka gani yana cikin baƙin ciki. Labari na samun Hajiya Maryam ta faɗi, da sauri aka kai ta asibiti. Sai dai ita ma rai ya yi halinsa domin dama tana fama da ciwon hawan jini. Kuka sosai Gimbiya Aisha ta sha. Ko sati ɗaya ba a yi ba da rasuwar Mai Martaba, Yarima Ibrahim ya fara damun Waziri a kan ya kamata ya fara shirin naɗa shi sarauta. Waziri ya ce ya tsaya za a yi shawara. Sai dai mutanen gari ba sa so, har zanga-zanga suka yi suna nufin ba sa buƙatarsa a mulki. Jin shiru Waziri bai yi magana ba ya sa shi zuwa ya same shi. Waziri ya ce, "A gaskiya Yarima, ba za a baka masarauta ba sai ka canja hali, balle ma yanzu akwai magajin shi za a naɗa shi, sai mahaifiyar shi ta taya shi riƙo har ya girma. Haka dokan mulkin yake." Ba tare da ya yi magana ba ya kalli bodyguard ɗinsa, kawai sai ya ciro wuƙa sai wuyan Waziri. Nan fa Waziri ya faɗi matacce. Imrana da ya ji ihun mahaifin shi ya fito shi ma, a take aka yi mai yankan rago. Yarima ya fito a fat ɗin tare da ƙudurin kauda wani wanda ya kawo mai targaɗe a kan kujerar mulkinsa. Hafsa da ta ji komai domin tana laɓe a gurin windo, tana ganin fitowarsu ta fita da gudu ta je fat ɗin Gimbiya Aisha, amma tana zuwa ta tarar da ita a hargitse. Tashin ta ce, "Lafiya?" Gimbiya ta ce, "Ki ɗauki Yarima ki tafi da shi, kar ki bari komai ya same shi, domin yanzu na ji Gimbiya da Sadiya suna hirar kashe shi." Za ta yi magana Gimbiya Aisha ta ce, "Babu lokaci, ki tafi da shi please, domin jiya Ibrahim ya zo fat Ɗina yana ƙoƙarin yi min fyaɗe, da ƙyar na tsira. Yau na so mu bar garin nan, amma an ce an toshe ko'ina a hanya. Jiki na rawa Hafsa ta goya Yarima ta riƙe ɗanta da ko sati 2 ba a yi a duniya da haihuwarsu ba. A hanyar fitar da suka yi karo da Naja'atu, ta ce, "Ina zaki da Yarima?" Ta ce, "Shi shiryanmu za mu don ya bar ammin shi ta yi barci." Ta ƙarashe maganar da murmushin ƙarfin hali ta ce, "Ok." Ai shigar Hafsa ko minti 20 bai yi ba ta fara jiyo hayaniya ta windo, ta leƙa nan ta ga yaran Yarima Ibrahim, ta san kashe Yarima aka zo yi. Jikinta ne ya fara rawa, ta fara neman mafita, gashi shi an kusa ƙarasowa a zo a kashe shi. Kallon Yarima ta yi, ta ga barci yake yi cikin kayan shi na alfarma. Kallon ɗanta ta yi wanda shi kaɗai ya rage mata a duniya. Kawai hawaye ya fara bin kuncinta. A gurguje ta tuɓe mai kayansa, ta sa wa ɗanta, ta sa wa Muhammad wanda aka yi wa huɗuba da suna Mai Martaba, ta saka wa kayan Yarima, sannan ta cire nashi ta sa wa Yarima. Ɗaukar Yarima ta yi ta ciro nono, sai zufa take, ta fara bashi kamar ba wanda a tsorace ba. Daidai nan aka turo ƙofa, Yarima Ibrahim ya bayyana. Tsugunnawa ta yi ta ce, "Allah ya ja da zamanin Yarima." Wanka mata mari ya ce, "Sarki dai." Da kanshi ya kalli ɗan Hafsa da ke kwance cikin kayan Yarima ya ce, "Zuwa na yi in kashe ka da hannuna domin in yi mulki hankali kwance." Wani yawu mai ɗaci Hafsa ta haɗiye. Ai kuwa yankan rago ya yi wa Muhammad ba tare da sanin cewa ba Yarima ba ne. Yana barin wurin Hafsa ta saki kuka mai cin rai. A daren ranar Yarima Ibrahim ya sa aka fara kawo mai jama'a gidaje-gidaje. Mutane da gudu suka fito zuwa gidan sarki. Nan ya fito ya ce in suna so su samu zaman lafiya su tsuguna su kira shi sunansa, su ce mai sarki. Da sauri suka tsuguna, wanda ya ƙi a kashe shi. Wani tsoho babu inda ba a yi da shi ba ya rutsuna ya tsuguna ya ce shi sarki kawai zai yi wa wannan gaisuwa. Yarima Ibrahim ya ce, "To ai ni ne sarki." Ya ce, "Ƙarya kake yi, domin sarki dai ya fi ka kowane sarki na nan a wannan fadar, kuma shi zai yi maganinka da azzalumi irinka, shi ne wanda aka haifa don ya tozarta ka da kuma zalunci, shi ne wanda ba zai taɓa tsugunawa azzalumai ba." Dariya Yarima Ibrahim ya kece da shi ya ce, "Ai na kashe shi." Gimbiya da ke jin su ta faɗi sumammiya. Shi ko tsohon ya ce ba za a taɓa kashe shi ba, kuma ba zai taɓa mutuwa ba har sai lokacin da ya zo ya gaji mulkin nan. Ka jirawo lokacin mutuwarka. Sannan shi ma haka aka zo aka yi mai yankan rago. Sannan ya sallami mutanen garin wanda wasu sanadiyyar wannan mutuwar an kakkashe musu 'yan uwa da yawa. Yana barin wajen direct ɗakin ammin shi ya yi. A kwance ya tarar da ita har ta farfaɗo. Ya je zai rungume ta, ai sai ta ɗauki fulawa ta buga mai a goshi. Ya ce, "Me zai hana ki so ni?" Ya ƙarashe maganar da ƙyar. Nuna shi ta yi da yatsa ta ce, "Ƙarya kake yi, in ba in haɗa jiki da kai irinka wanda bai san Allah ba." Duk dole ya dinga lallashinta amma ta ƙi ta amince. Hakan ya sa ya ba da umarni a kulle ta. Rana ya fito a fita da ita har sai ya faɗi ya shigo da ita, kuma har kar a ba ta ruwa ko abinci har sai randa ta amince. Hafsa na ganin haka ta fara ƙoƙarin barin garin domin ba a barin ta ganta.